جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
Alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Shin waɗanda suke da sani za su yi daidai da wanda ba su da sani? Ba za su yi daidai ba. Allah ya ce innama yatazakkaru, waɗanda suke tunani su gane haka, su gane falalan ilimi, ulul albabi, su ne masu hankula. Allah ka sanya mu cikin su. Waja'a Safwan bin Asal al-Muradi radiyallahu anhu ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sufyan bin Asal ya zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wa huwa fil masjid, Annabi yana cikin masallaci. Faqala lahu, sai ya ce da Annabi, ya Rasulullah, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, inni ji'tu atlabu al-ilma, na zo ne dan in nemi ilimi. Faqala, sai Annabi ya ce, marhaban bi talibil ilmi, lale maraba da ɗalibin ilimi. Inna talibal ilmi tahuffuhu al mala'ikatu bi ajnihatiha. Ɗalibin ilimi mala'iku suna lulluɓe shi da fuka-fukansu. Thumma yarkabu ba'dhum ba'dan, sannan sashin su ya hau kan sashi, hatta ya bulugu sama a duniya, har su kai saman duniya. Min muhabbatihim lima yatlubu, saboda ƙaunarsu ga abin da yake nema. Idan ɗalibin ilimi duk lokacin da ya kama hanyar neman ilimi yana tare da mala'iku suna kewaye shi, suna lulluɓe shi. Ilimi muke nema a nan, mala'iku suna tare da mu, shi yasa ka ji wajen ma yayi tsit. Hadisi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wa majtama qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakina, ay illa haffatuhum al-mala'ika wa nazalat alaihim as-sakina wa dhakarahum Allah fi man inda. Allah ta'ala ka sanya mu cikin su. Malam ya ce wan nusus, nasoshi, washawahid, da dalilai da shaidu, ala fadlil ilmi, wanda ke nuni akan falalan ilimi, wa targhibu fi talabihi, da kuma kwadaitarwa akan neman ilimi, kathira, suna da yawan gaske. Wa min huna, daga nan ne kana al-muslimu al-haq, ya kasance musulmi na gaskiya dole ya zan aliman aw muta'alliman. In dai ke musulmi ne da gaske, to dole ka zan ɗalibi ko kuma ka zan malami, ɗayan biyu ne. Kun gane ko? Walaysa ghayr, ba waninsa ba. Dole in dai kai musulmi ne na gaske, dole ka rinka zama kana neman ilimi. Hadisi ya tabbata, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, kun aliman aw muta'alliman aw mustami'an aw muhibban wala takun khamisan. Annabi ya ce ko dai ka zan malami, ko ka zan mai neman ilimi, ko ka zan mai sauraron ilimi, ko ka zan mai son masu ilimi, kar ka zan na biyar. Waye na biyar? Kai ba malami ba, inda ake karatu ba ka zama, ko kai ba ka sauraron ilimi, masu ilimin ma abokanan gaban kai, to ka zan hallakaki. Allah kiyaye. Wato shi yasa idan kana kallon mutane zaka ga akwai abin tausayi a rayuwar. A wannan mu 24 ko 24 ne ko? A awa 24 za ka iski wani da ke cikinmu ko wasu daga cikinmu ba su da minti 5 da suke sauraron wani abu da zai kare su a addini. Ga wata shubaha da shaidan ya ƙawata musu, sai san sallah, sai san ibada. Amma a zauna a koyi karatu daidai da nasiha idan za a yi a masallaci, ana a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kai ka ce shine shaitan nan ya fita. Ina za shi? Dakali. Ina za shi? Zai je duba wayarsa. Ina za shi? Hujja tuwo. Ta subhanallah. Ya za a bauta wa Allah da jahilci? Wato shi yasa wanda bai karatu ba ko a wajen ibada dole ya ta shan wuya. Yana zaton yana ibada ne, Shi bai san kawai yana wahal da kanshi ba. Yi azumi bai san azumin ya kare ba. Ya yi aure bai san ya saki matan ba. Duk fa rayuwar da ake ciki ke. Saboda haka wajibi ne, dole ne, dole ne ka saman ma kanka lokaci da za ka rinka sauraron ilimi. Har in ba haka ba wallahi kana da matsala. Ko ba za ka ɗauki littafi ka je makaranta ba, ka tabbatar da cewa akwai inda kake makalewa kana saurara. Babu wani commitment a duniya da zai hana ka neman ilimi. Dan Allah ta'ala bai aiko ka duniya don ka nemi abinci ba. Allah bai kawo ka duniya don ka je ofis ba. Bai kawo ka duniya don kasuwanci ba. Bai kawo ka duniya don boko ba. Me ya kawo ka duniya domin shi? Wa ma khalaqtul jinna wal insa. Bauta ita ce, ko ba ka ne? Duk wani abu da kake yi wannan a duniya kawai wani abu ne kamar ka ce zan ci bonus kenan, ko kuma dai mai da a ce riban kafa ne. Amma asalin primary assignment na kawo ka duniya fa shine ka bauta wa Allah. Kuma Allah ta'ala bai daka bauta miki da jahilci ba sai da ilimi. Allah ta'ala ka taimake mu. Kuma babu wani mataki da zaka kai a rayuwa da ka wuce karatu. Yara a tashi a nema, manya a ci gaba da nema, dattawa a ci gaba da nema. Wa bud rabbaka hatta ya atiyaka al-yaqin. Mun gane ko? Malam ya ce talabul ilmi mustamirun hatta al-mamat. Kuma shi karatu addini ba kamar na boko ba ne. Ana gama shi ko? Ko shi ba yanzu sun ce ba a gama. Shaidan ne kawai matakin da ake shaidan ake gamawa. Amma ka ce ka kure, a'a. Saboda duniya ai bata zo karke ba tukuna. Haka ne? Har yanzu ba a gama halitta ba, ba a gama sababbin abubuwa ba. Ran da farfesa ya mutu ranar wani ilimin ke bayyana. Haka ne? Malam ya ce wa laysa ta'allumul haqq an tahsila ala shahadatul aliya. Shahadatul aliya. Neman ilimi na gaske ba wai shine ka samu certificate wato madaukakiya ba. A ce maka dakta, a ce maka farfesa, a ce maka a'a, ba shine manufa ba. In dai neman ilimi na gaske ne, kar ka zan hamilin shahada. Ba abin da ya kashe ilimi a duniya irin shaida, irin takarda. Ina jin ba a ƙasar nan yanzu an fara dawa daga rakiyar wannan aka ce. Haka ne ko? Wato, kaga wannan ƙadiyar hatta Saudiya sai da ce mata illa ilimin addini. A Sheikh Abdulaziz bin Baz, Allah ya masa rahama, Muftil Am, Muftil Mamlaka, lecturer ne a Jami'a Islamiyya da ke garin Madina. A Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, lecturer ne a jami'a da ke garin Madina. Duk suna karantarwa. Daga lokacin da Turai suka shigo, suka karɓo syllabus daga wajensu, sai aka ce sai an kai wani mataki sai mai shaida kaza sannan zai karantar, su kuma duk ba su da shi. Gashi shi bin Baz ya kai matakin VC, ko ba ka ce chancellor gaba ɗaya. Amma aka suka yi tanazuli suka bar karantarwarsu. Tun daga lokacin aka fara samun ci baya. Shi yasa Malam Albani za ga bai raga ma duk wanda ke da irin wannan, idan zai iya ɗaga maka gaba idan kawai aka ce kai malami ne, amma a ce maka wani dakta wani ne ya ce ko farfesa wani sai ce ai mini shahada bas. Sharaba ne da ƴan kwalin nan. Ga sa girman kan tsiya da ko ba haka ba ne. In ba ta yi ɗan zama aka ɗan sa mishi ɗan DR ɗin nan, aka ce wane zai rinka ga ya mishi. Allah ya kyauta.
Malam ya ce, wato ɗalibin ilimi ko neman ilimi na gaske ba ya manufar a kai ga samun kwali ba ne. Wanda yake ta haƙaƙa lakal mawarid mali asar, wato wanda zai baka dama ka rinka samun dukiya ko wani wadata. Wata zumin al'aisha rida al-khab, idan kawai ka samu wani mataki na yarda ko an yarda da kai kana kallon ka kai wani matsayi la. ثم تطوي كشحك عن المطالعة أو الاستزدادة من كنوز المعرفة. Da zaran ka samu wannan matakin, ka samu wannan kwalin, sai ka naɗa hannunka kuma. Yanzu ba bincike, ba neman ilimi, leƙawa taskokin malamai ma ka daina. Saboda mene? Wai kana ganin ka kure, ka zama Farfesa, ka zama Dakta, ka zama wani. Malam ya ce ba wannan shi ba shine manufa ba. Bal at-ta'allimul haqq, neman ilimi na gaske shine an tastamirra fi mutala'atika, ka ci gaba da leke-lekenka, wa tazdadu kulli yawmin ilma, kullun ka rinka neman ka ƙara ilimi, amalan bi qawli ta'ala, dan aiki da fadan Allah ta'ala, wa qur rabbi zidni ilma, ya Allah ka ƙara mani ilimi. Faqad kana salafuna salih, mala ya ce magabatan mu na ƙwarai sun kasance mahama azamat manzilatuhum al-ilmiyya, duk inda matsayinsu na kai na ilimi ya kai, la yakufuna an istidadihi, ba sa kamewa barin neman ilimi, min at-ta'allum wa mutaba'ati ko da bibiya, wa mutaba'ati at-tahsil hatta akhir al-umr, su rinka bin hanyar da za su nemi ilimi har ƙarshen rayuwarsu. Bal wani abu kuma da ke ga karatu, wanda ke da shi ya fi kwaɗayin shi kuma ya fi kwaɗayin ya neme shi. Har in dai ɗalibin ilimi da gaske ne, to ba wani mataki da zai kai ranka jin cewa shi ya kai wa ladai. A'a, qul lil ladhi yadda'i al-ilma wa ma'rifatan alimta shay'an wa ghabat anka ashya'u. Gaya ma wanda ke da awar na sani, gaya masa ka dai san wani abu, abin da baka sani ba ya biya. Ana ka ka'ida take. Malam ya ce wa yalbilu wa yajifu bil Hijr wal inqita, sai mutum ya koma ya yanke ya kaurace saboda yana kallon wai shi yanzu ya samu shahada. Wa yarawna anna al ilma Yahya, ko wato su masu ilimi na gaske suna kallon cewa shi ilimi kullum yana rayuwa ne, wayan mu yana girma bil mutaba'ati, idan ana bibiye shi yana ƙara yawa. Wa yalbil wa yajif, yana ƙarewa ya bushe bil hijrati, idan aka ƙaurace mishi, wal inqita, aka yanke mishi. Shi sirrin da ke ga karatu, kana ma daina karatun ko ka daina karantarwa, to karatun dama mantawa shi za ka yi. Shi yasa har abada da mai tarin ilimin da kullum yake tare da ɗalibai, da mai tarin ilimin da shi wahadahu ne la sharika lahu, ba daidai suke ba. Shi wani albarka da Allah ya sanya wa karatu ko karantarwa, a daidai lokacin da kake karantarwa ƙarin karatu kai ma kake. Na farko abin da ka sani yana ƙara zama, na biyu yana ƙara faɗaɗa. Saɓanin wanda ya zauna ya kimshi abin da Allah ta'ala ya bashi, ba da ma a ce abin da ya sanin zai zauna to da ya sa abin da ya sanin mantawa zai. Wannan yasa kuke kallon wajibin ilimi, wajibin wazifan malami, in dai malami na gaske ne to bai rabo da karantar. Shi yasa duk duniya aka yi ittifaki ba da ya kai malami kyauta. In kuma kai ku gaya mu. Ba kuna ce masu marwata ba? Ba wanda ya kai malami kyauta. Mai kuɗi mai Allah ya mishi baiwan shi? Na? Allah ya mishi baiwan kuɗi ko? Mai ƙarfi mai Allah ya mishi baiwan shi? Ƙarfi ko? Mai fasaha da kimiyya mai Allah ya mishi baiwan shi? Duk gasu ko? Wanda yake wancan zai yana babu ilimi. To dan Allah a cikin waɗancan da mai kuɗi da mai ƙarfi ku gaya mun wake tallan hajin shi.
Ban taɓa ganin Garba ya zo yana ya ce kowa zai karɓa. Misali, sai gaje ko ba haka ba ne ba, sai gaje kila ba sai ka ɗan yi fadanci, ka ce menene, ka ɗan mishi kirari, ka ce menene tsamiya mai ai menene yawwa. Kila ka gane, amma shi malami kawai sai ya tashi ya ce a buɗe littafi ko amma saboda rashin tausayin aka ji bizu billahi ku ce fara sawa duk abin da ya ɗin nan, wai tunda bai sa kuɗi ba, bai kyauta ba. Ko ba haka ba ne galibin ba kallon da ake malamai muke nan. Ga nazari ana ga su. Allah ji kan Sheikh Haifa, muna magana da shi ba dan ya mutu ba. Yana ce man don ran da bai zauna awa 8 ya nazari ba, to sai ji baya jin daɗi. Awa 8 a awa 24, awa 8 na research. Alaga da wala. Malam ya ce walahum fi dhalika aqwalur ra'i'a, wato malamai suna da zantuttuka masu shiga jiki akan wannan, tadillu ala ihtiramihim wa taqdirihim lil ilm, magabata kenan, wato wanda ke nuni akan girmamawansu da mutuntawansu ga ilimi, wa hirsihim ala mutaba'atihi, da kwaɗayinsu akan bibiyan ilimi, wa nahlil mustamir min manahilihi al'azba, da kuma yadda suke ƙoƙarin bibiya na ilimi, suke ɗauko shi daga wato daga maɓuɓɓugan shi wanda yake mai garɗi. Wa min hadhihi al-aqwal ar-ra'i'a, daga cikin waɗannan zantuttuka masu ɗaukan hankali, ma rawahu al-imam Ibn Abdul Barri an Ibn Abi al-Ghassani qala, yake cewa la tazalu aliman ma kunta muta'allima fa idza staghnaita kunta jahila. La tazalu aliman, ba za ka gushe ba kana malami, ma kunta muta'alliman, matakar kana neman ilimi. Amma fa in istagnaita, har idan ka ce ka wadatu da ilimi, kai yanzu ka daina nema, kunta jahila, to ka zama jahili. Domin jahilci ke sa a kai ƙarshen karatu, jahilci shi ke sa ka rinka ganin ka kai ƙarshen karatu. Allah ya kyauta. Wa qala Imam Malik, Imam Malik Allah ya masa rahama ya ce la yanbaghi li ahadin, bai kamata ba ga wani mutum, ya kunu indahu al-ilm, ya zan yana da ilimi, an ya turka ta'allum, ya daina koyo. Bai kamata ga mutumin da yana kallon kawai yana saboda haka shi yanzu. Kuma kun san akwai mutanen da Allah ya masu jaraba da irin wannan. Shi bai sauraron wa'azin kowa, bai sauraron karatun kowa, amma ba zauna nashi ba ko bai jawo shi. Wallahi akwai limaman da kowa su ba sa bi sallah. Yana lekowa ya ga wanda sallan sai ya juya. To mana garin to wannan kuskure ne babba. Za mu ji a littafin yadda za ka ga hatta wato inda malamai ke soka a kujeran malanta su ba ɗalibansu su hau, ce wannan abin ko wannan fannin kai ka sani ni ban sani ba, ko yadda ni. Saboda ka ba wani mataki da za ka ga cewa kai ka daina nema ko ba za ka saurari karatun kowa ba. Kuskure ne. Allah ya ji kan Allama bin Baz. Muna yawan ba da misali da shi domin a rayuwarsa akwai abin koyi. Wato lokacin da yake da rai an ce da zai zo wucewa nan yanzu speaker ana karatu, to zai ce a yi faki, sai ya shigo ya zauna, sai an tashi. A ɗaya daga cikin almajirai ke tambayansa, aka rama kalla kana mufti am duk duniya fa sai ka sanya an fatawa hannu. Kuma kun san lokacin da yake da rai, Shi hatta gwamnati in ta sa doka bai da ba da ba da fatawa, to ba abin dokan gwamnati, fatawa bai da ba za ki yi. Shi yasa Malik Abdul Malik Fahad in zai hukunci sai dai ya je gidan shi ko ya neme shi, to muna son mu sa doka kaza, ya kagare hukuncin shi a shari'a. Kuma shi kadai Allah ya ma wannan baiwan, ya tafi kuma ya tafi da baiwansa. Tun daga kan shi ba a samu wani malami mai haiba irinsa ba har yanzu. Dan dama haka rayuwar take, musamman a ɓangaren malanta. In dai malami ya tafi, to ba a samun kamar shi ko. Ya tafi kenan, ya tafi da karatun shi. To idan aka tambaye shi, to aka rama kalla, sai abin da ke akwai shi majalisin ilimi, idan na je na zauna, ɗayan uku nake fata in samu. Ya ce abin da na fi sa rai in ji daga bakin wannan malami, in ji abin da ban sani ba, ni ma na kawo. Ka san me da bas? Ba ƙur'ani ba. Mun gane? Ballantana ka ce ko a masallacin nan akwai alarama. Ya haddace Bukhari, ya haddace Muslim. Waɗannan kutub ɗin sitta gaba ɗaya da kan shi suke. Kuma ba wai ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kawai, a tun daga haddasana. Sai amma in ya zauna a gaban wani zai rinka jin cewa eh zai karu, dalilin da yasa yake zama kenan. Na biyu ya ce in ban karu da ilimi ba, to zan karu da usulubi, yanda ake isar da saƙon. Zan ga wani abu wanda ya kamata a ce ni ma na koya a rinka yi. Sai sannan abu uku, in ma ban samu biyan nan ba, ya ce ba zan tashi haka nan ba sai na samu lada daga Rabbil Izzati wal Jalali. Ya ce waɗannan ukun nake kwaɗayi, shi yasa nake zama. Allah shi ya tada. Malam ya ce wakila lil Imam Abdullah bin Mubarak, an ce Abdullah bin Mubarak, ila mata tatlub al-ilm? Za ka yi ta neman ilimi har zuwa yaushe? Yaushe za ka bari? Qala hatta al-mamat. Sai shi ilimi ana neman shi ne har mutuwa. Wala'alla al-kalimatu allati antafi'u biha, ta yi kalman da zan amfana da ita, lam aktubha ba, ban ba riga na rubuta ba tukuna. Wasu ila Imam Abu Amr bin al-Ala'i qila fa qila lahu, aka ce da shi, hatta mata yuhsinu bil mar'i an yata'allam? Har zuwa yaushe ne ya kamata ga mutum ya ci gaba da neman ilimi? Faqala, ya ce ma dama tahsunu bihi al-hayat, matakar dai rayuwa zai kyau da rayuwa, to zai kyau da neman ilimi. In dai rayuwa za ta masa kyau, to neman ilimi ma ko zai masa kyau. Dukkan waɗannan wato zaburarwa ne da magabata suke yi dangane da abin da ya shafi neman ilimi. Wa hadha al-imam Fakhruddin ar-Razi al-Mufassir al-Kabir, kare wani babban malami Fakhruddin ar-Razi, babban malamin tafsiri. Wa ma ajmal jawab al-imam Sufyan bin Uyayna, me yake kyawun maganar ko amsar Sufyan ibn Uyayna hina kila lahu, lokacin da aka ce da shi, man ahwajun nasi ila talabil ilmi, wa yafi kowa tsananin buƙatuwar ya nemi ilimi? Ji maganar nan. Wa yafi kowa tsananin buƙatuwar ya nemi ilimi? Faqala a'lamuhum, sai malamin su. Wanda ya fi su sani shi ya fi su cancanta ya tashi ya ci gaba da nema. Kila aka ce da shi, wani maza? To me yasa? Yace li anna al-khata'a minhu akbar. Saboda malami, kuskure daga malami ya fi muni. Haka ne? Kuskure zamiye daga malami ya fi muni. Ana cewa idza zalla alimun zalla bi zallatihi alamu. Malami idan ya zame ya kauci, to duniya sai ta zame.
Saboda kaucewa malami ne kawai. Idan kenan malami shi ya fi cancanta su gaba da neman ilimi. وهذا الإمام فخر الدين الرازي المفسر الكبير ذو التصانيف الكبيرة ذو التصانيف الكثيرة بيربوتي ربوتي da wallafe masu yawan gaske. Wal mutafarrid bil imama fi asrihi, wanda a zamanin shi shi kada yake ce ma imam ko bi ilmin kalami, a ɓangaren abin da ya shafi ilmin kalam wal maqulat wa ghayriha min al ulum, don su ilmomi dai. Al mutawaffa sana, wanda ya rasu shekara ta 606, qad atahu Allahu min ash-shuhra, Allah ta'ala ya ba wannan malami shahara al-ilmiya na ilmi, wa bodi sauti kenan, Allah ya ba shi ƙara ko ƙarfin murya, ma ja'al ulama yataqatiruna alaihi min kulli hadabi, wanda wannan yasa duk inda ya dara za ga malamai ne suke kwararowa daga kowane lungu, waso bi da kowane wuri suna zuwa suna son sadu da shi. Fi kulli baldatin zara, duk garin da ya je ziyara, aw madina da khalaha, ko duk birnin da ya shiga, haka za ga malamai suna kwararowa suna son sadu da shi. Walamma warada hadha al-imam madinatu Marwa, wannan malami lokacin da ya je wani gari da ake ce mishi Marwa, tawafadat alaihi jumu'ul ulama, taron malamai suke ta kawo shi farmaki suna zuwa, wa qalaba da ɗaliban ilimi, liya akhudhu anhu, za su koyi ilimi wajen shi. Wa ya'tazzu bil intisabi ila talaqqi minhu, su ranka taƙama da cewa mun haɗu da shi, su ranka jin cewa sun haɗu da bijimin malami. Wa kana min jumlati jumu'i talabati alladhina yahduruna majalisahu, ya kasance cikin jimlar manya-manyan ɗalibai na ilimi wanda suke zuwa majalisinsa akwai ɗalibin adibin alibin bil ansabi. A cikin ɗaliban da suke zuwa neman ilimi wajen shi, to akwai wani ɗalibi adibi wanda Allah ya masa mawhiba wajen sanin ilmul ansab. Ilmul ansab wani ilimi ne wanda Laraba suna ba shi muhimmanci musamman a da, wanda suke gane family. In ya kalli ƙwayan gidanka sai ce zuriyan su wane ne wannan. In ya kalli ƙwayan, in ya kalli zanen tafin hannunka sai ce daga gida kaza kake. Kusa a cikin ilimin ansab akwai abin da ake ce ma kiyafa ko. Shine lokacin da ake ta rade radan Usama ibn Zaid cewa ba dan Usama ba ne, ai ba dan Zaid ba ne. Magana tana damun annabi, amma dai annabi bai ce komai ba sallallahu alaihi wasallam. Kamar suna son dai ko su shigantar da shi ko makamantan haka. Sannan an zo suna zaune a majalisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaid ya dan miƙe gaba haka, Usama daga gefe shi ma ya miƙe kafa, ga manzo Allah a gefe, sai ga na bako ya shigo. Da ya shigo suka gaisa, sai kalli kafan Usama ya kalli kafan Zaid ya ce duk yadda aka yi wannan daga wannan yake. Manzo Allah ya kabbara sallallahu alaihi wasallam, gaskiya ta yi halatta. Wannan ilimin shaki ce mishi kiyafa kenan. Wani da zani, wani tafin, wani ƙwayan idan kawai zai gani. Ce daga wani kake. To shi wannan malami ko wannan ɗalibi Allah ya masa baiwa na ilmul ansab a daidai lokacin da shi Fakhruddin Razi bai da nasibi a wannan, shi bai san komai ba wannan ɓangaren. Kun gane ko? Wannan yaron la ya bulugul 20 min umri min al ko shekara 20 bai kai ba. Kun ji ko? Kai shekaran kana? Ko shekara 20 bai kai ba. Yana zuwa gaban Imam Fakhruddin Razi yana ɗaukan karatu, yana ɗaukan karatu. Falamma anasa al-Imam Fakhruddin Razi min hadha al-talib tamakkunihi min ilm al-ansab. Lokacin da shi Fakhruddin Razi ya fahimci ƙwarewan wannan ɗalibi wajen wancan fanni, wa kana Imam Fakhruddin Razi la yahsin hadha al-ilm, shi ko malam bai san wannan ilimin ba.
Bai da nasibi a ciki. Talaba min tilmidi hadha an yu'allimahu iyyahu, sai ne mu wannan ɗalibin nashi koyar da shi. Wannan yasa na daga cikin tadan magabata ba a walakanta ɗalibi. Duk mai walakanta ɗalibi bai san ilimi. Ɗalibi ba abin walakantawa ba ne. Allah ta'ala bai yadda walakanta shi ba, Allah girmama shi. Saboda haka dan kana malami aka ce ga ɗalibi, ba a ce ka walakanta shi ba, ka girmama shi. Kai ma baka kai matakin da ka kai ba sai da ka bi inda ya bi. Haka ne, kuma wa ya san mai gobe za ta haifar? Dukkanin mana ka kalla ko da tsarin boko kawai. Da yawa sai mutum ya karanta da kai a primary school, jami'a ya dawo gaban ka. Ya zo gaban ka ne yana koyo. Haka ne? To haka nan a wannan tsarin na karatun addini, ku kalla ko da magabata rayuwar ma ta yanzu kawai. Malam Ibrahim Arab, Allah ya ji shi, ya karantar da Malam Gumi. Ya ta kasance daga baya, waye malamin? To haka abubuwa sai. Shi yasa na ce min kullum na kan faɗa, shi haihuwa ne kawai ba a mai da shi. Wanda ya haife ka ya gama da kai har abada, baka kuma aka haife shi. Haka ne? Amma ka karantar da mutum, wallahi zai iya karantar da kai. An yi haka ya gudu. Ka ba mutum kuɗi, wallahi zai iya koma ya zan shi ke baka. An yi haka ya fi miliyan. Ko ba gani ba? Da yawa ga dattawa nan, su suka ɗauki nauyi, suka ciyar da 'ya'yan, suka ɗauki nauyin karatunsu. Yanzu wasunsu 'yan su wanke 10 ne, su tsoma 5 ko? Wanda yake yaran yanzu ba sai a hankali. Sai wanda Allah ya zai. Wallahi yaran yanzu, Allah ya sa dai su mai da biki. Allah ma. To tun yanzu ba a kullum makaranta sai sun ma uban coge. Suna kallon yana fama da masara, yana fama da kaza. Su kirkiri hand out don ƙarya su ce an ce a kawo kuɗin hand out. Da a aike shi da ₦100 akwai canjin ₦20, ya ga galala ba zai ce ga canjin ba. To irin wannan ana sa ran ya ɗauki nauyin uban nan gaba. Zai iya yiwuwa ko? To muna fata Allah ya sa a gyara. Bisa ga kyautata zato ko? To, Fakhruddin Razi sai ne mai wannan ɗalibi ya karantar da shi. Walam yajid gadadatan min at-tilmid ko min at-tatalammaz alayhi. Bai samu wata damuwa ba. Bai samu wani kunci ko wani damuwa ba dan ya je gaban ɗalibin shi ya karatu. Fa ajlasahu majlis al-ustad. Haka nan ya zaunar da wannan ɗalibi, ya ɗauke shi a matsayin malami, wajalasa huwa baina yadayhi. Kuma ita ba ne gani? Sai ya je gaban ɗalibin. Yanzu misali ba yanzu ba gashi muna karatu ba. Idan ya gama karatu, ya gama haddasana, sai ya gaban shi kuma sai ya je gaban shi sai ya tankwashe gaba. Karama kallah. Shi ma sai ya zauna. Yana koyo. Ba zai mishi haka ne. A zaman ɗalibta zai yi sosai. Allah ya mana gudunmuwa. Wala ce, fakana hadha wisama tawadi'in wa rif'atin izdadat bihi siratul imam. Sai wannan ya zama alama ce na tawalu wanda ya ƙara ma shi wannan malamin Fakhruddin Razi, ya ƙara mishi matsayi a cikin tarihinsa.
Wa ma naqasa zalika min maqamihi al-azim. Dan ya koyi karatu ko ya koyi wani ɓangare na ilimi a wajen ɗalibinsa, bai rage wani abu cikin darajar shi ba. Wa huwa Imamu asrihi, tare da cewa shine Imam a zamanin shi gaba ɗaya. Wasu akwai wanda idan aka zo aka ce malam, ko kai an san wanda ake nufi. Kamar yanzu misali, idan kuna magana dan izala ya ce ai haka malam ya ce, ai wa yake nufi? Wa ake nufi? Malam Bakar Gumi. Ga an sallama mishi da malanta. Ko idan ɗan siyasan APC ka ce malam, ko ma'aikatan jihar Kaduna, ko ba haka bane ba? To za ga akwai wanda yake akan sallama mishi, to shi Imamu asirihi aka ce malamin zamaninsa ne. Idan aka ce imam a lokacin kusan shi kada yake cewa imam, amma tare da haka ya zauna gaban ɗalibin shi ya yi karatu. Saboda haka ba wani mataki na karatu da za ka kai ka ranga kallon kai yanzu ka wuce da sanin kowa. Allah ta'ala ya taimake mu. Naktafi bi hadha, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.